Misbah, Episode 84, Episode na 84. Bahijja ta ci gaba da cewa, ban yarda da kula samari ba, domin babu abin da za su faɗa miki sai ƙarya. Babu so na gaskiya a gurin. Idan har za ki bi duk abin da na faɗa miki, to za ki zauna lafiya. Ko da wasa ban yarda na ji an ce kina kula saurayi ba, kin dai ji na faɗa miki. Tunda babu komai a ransu sai tarin ƙarya da yaudara da kasa cika alkawari akan komai idan sun ɗaukar maka. Ta ce, shi kenan mama, na ji, insha Allahu zan yi dukkan abin da kike so, sai dai abu ɗaya zuwa biyu zan faɗa. Mama, yanzu haka zan zauna babu ƙawa sai kawai ina ta yawo da yaya Muhammad a ko'ina a makaranta ana tsokana ta ba ni da ƙawa sai yaya na. Please mama, ki banni na yi ko da ɗaya ce, musamman 'yar ɗakinmu. Ta faɗa tana mai tura baki irin na shagwaba. To na ji, na yadda ki yi guda ɗaya, na biyu dole ya zama yayan Muhammad ne, saboda baki shawarwari masu kyau. Amma da za ki bi ta tawa, kin gani haka na rayu, ba ni da wata ƙawa ko aboki domin gudun tsegumi da saka damuwa. Amma fa ba na ce ba su da muhimmanci ba, suna da shi matuƙa, amma idan ka samu nagari. Shi kenan mama, zan yi komai a hankali, sai na fara karantar mutum kafin na yadda mu fara mu'amala. Babu Andi ce ta fito daga ɗakinta ta ce, "A su Indo, an shirya kenan sai tafiya a banmu ko?" Cikin yanayin shagwaba ta ce, "Kaka, kina raina, wallahi zan yi kewarki, musamman wannan cinya da zan daina jin laushinta." Cikin barkwanci ta ce, "Ja'ira, ba ki da abin da za ki kewata da shi sai ƙafata, to tafi abinki. Ni ma ƙafa ta yi man sauƙi na huta da wahalan min da ita da ake yi." Nan ta tura baki ta ce, "A haka ma za ki ce kora ta kike yi?" Babu Andi ta riƙe haɓa ta ce, "Wace ni? Ai da kin tona zuciyata kin gani da ba za ki faɗi haka ba. Idan a so na ne kada ki je ko ina." Da sauri ta je ta rungume Babu Andi ta ce, "Yawwa ya tsohuwa, kada ki damu, kullum zan rinƙa waya da ki, kin ji?" "To shi kenan, zan ka zuba ido." Gaba ɗayansu suka saka dariya daidai lokacin da Muhammad da abbansu suka yi sallama. Da sauri Aisha ta je ta rungume shi kamar yadda ta saba cikin murna da jin daɗi, nan ta yi masa sanda zuwa, ta kalli yaya Muhammad ta wani harare shi har da murguɗa masa baki. Ta ce, "A bana san yaya Muhammad ne ya tsayar da kai ya sa kuka makara, gashi za mu makara." "To, ‘yan renin wayo, ni ne kika rena ko? Ko sanu da zuwa baki min ba za ki fara min sharri ko? Ga wanda kika rena." "E ɗin, na san halin Abba yana matuƙar mutunta lokaci, a kowane yanayi yake zai aje don ya cika alkawarin abin da ya ɗaukar wa kansa. Na san kai ka ja yau ya makara." Nan ya ɗaga hannu ya kawo mata mangari, ta yi saurin komawa bayan abbansu ta ɓoye. Babu Andi ta ce, "To fa, ai mai hali baya fasa halinsa, ya tsaman nan dai har yau ba za ku daina ba, kai son girma ita kuma tsaurin ido. To haka kenan za ku yi ta yi a can makarantar taku, idan kun je can, tun da ba ni, sai ku samu mai rabo a tsakaninku." Muhammad ya ce, "A haba dai kaka, sai dai ta yi min a iya gida, amma a can idan ta yi min ɓaɓɓalla ta zan yi." Cikin murmushi Bahijja ta ce, "Yawwa yarona, ina bayanka, idan ta yi maka ba daidai ba ka hora min ita." Sai kuwa Faruk ya ce, "Ai kuwa da ya ga inda ake hora mutum, matuƙar ya yadda hannunsa ya kai ga taɓa min gimbiyata, zai ga yadda zan zo na yi da shi cikin makarantar." Duk suka saka dariya. Bayan sun ɗan yi barkwanci sannan suka gaisa, ba a ɓata lokaci ba suka fara haramar tafiya domin jirgi za su bi su wuce daga nan Gombe. To, da Aisha ta ga tafiyar fa ta gaske ce, a yi nan da nan sai ta ji zuciyarta ta karaya, take hawaye ya fara zubo mata. Ta riƙe Babu Andi tana kuka, me Muhammad zai yi banda dariya? Nan fa abu nema ya samu ya shiga mata dariya har ta kufula ta fara kuka sosai.
Abbansu ya ce, "Gimbiyata, rufe bakinki na baki labarin lokacin da ya fara zuwa. Da zan tafi ya riƙe ni, ƙatonsa da shi fa yana kuka, wai abba ba za ka tafi ka banni ba." Nan ya shiga kwatanta yadda yake yin kukan a wancan lokacin. Me Aisha za ta yi banda dariya? Nan ta shiga dariya mai isarta, nan da nan ta manta tana cikin damuwa, shi kuwa Muhammad ya kufula ya yi waje abin shi. Ta shiga faɗin, "Ya Muhammad, ya haƙuri, zo ka ɗaukan min handbag ɗina." Yana jin ta yi banza da ita ya ficewarsa. Bahijja ta ce, "Ni fa na gaji, ba za a taɓa min ɗana ba, kai ne dama mai ɗaure mata gindi masa rashin kunya, bari na bi shi na ziga shi." Ta fita, ya bi ta da kallo yana dariya. To nan suka yi sallama da kowa suka kama hanya, shine da kansa ya raka su makarantar ya dawo. To har kullum Dr. Bahijja tana ƙara nuna jinjina wa Faruk yadda yake nuna tsananin kulawarsa ga ‘yarta, duk da kuwa hakan ya sa ta ga bai kamata ta ci gaba da zama da shi a haka ba, ba tare da ya san kowa ce ce ita ba. A wannan lokacin ta gama zayyane masa dukkan tarihin rayuwarta, babu abin da ta bari. Sai dai abu ɗaya da ta faɗa masa ya yi haƙuri, ta san yana son ta so mai tsanani, amma a yadda ta tsara rayuwarta a yanzu babu ita babu aure, bare ta ba wa ɗa namiji dama a rayuwarta ya koma raunata ta. Don haka ta tsara wa kanta babu ita babu koma sake aure. Za ta iya riƙe kanta idan ta rungumi aikinta da harkokinta. Shi dai bai ce da ita komai ba, ya ce zai ci gaba da jiranta har lokacin da Allah ya sa ta huce ta nemi ya aure ta da kansa. Ya nuna matuƙar tausayin labarinta. A yadda ya nuna mata bai san komai ba sai a wannan lokacin, ya kuma roƙi ta ba shi dama, shi baya cikin masu karya alkawari. Ta dage ta ce ta gama magana, idan zai yarda da abin da ta ce to, idan ba zai yarda ba za ta tattara ta koma inda ta fito. Dole haka ta haƙura ya zauna zaman jiran tsammani, ita ma dai hajiyarsa ta yi ta gaji dole ta saka masa ido, haka ita ma bata takura Bahijja akan lalle sai ta auri ɗanta ba. Haka suka ci gaba da rayuwa, ya ɗauke ma Aisha duk wani abu da uba zai ma ‘yarsa, shaƙuwarsu da Muhammad ɗansa tun suna yara har suka girma, a nan yake zuwa ya kwana sai da ya fara zama saurayi ne, sai dai ya zo ya wuni ya koma. To, a wannan lokacin Bahijja ba ta wani damuwa, don haka yanzu hankalinta ya kwanta, kawai sai ta ji a yanzu tana da sha'awar dawowa da rubutunta. Sai dai ko kaɗan ba ta muradin dawo da labarin soyayya, sai dai yawan rubutunta tana yi ne na faɗakarwa a kan yaudara da maza ke wa mata da zamantakewar auratayya. Wannan karan salon labarinta ya sauya sosai, yadda ta tsaya take rubutunta mai ma'ana da kuma faɗakarwa, dole abin ya tsaya maka a rai. Haka ta dinga fito da illar soyayya da rashin cika alkawari da maza kan yi. Kai duk wata illa ta zamantakewar ma'aurata takan bayyana su sosai. Mai karatu idan yana duba zai yi matuƙar ilmantuwa da hikimata, zai kuma ga tarin darasi na rayuwa da yadda ake daƙile rayuwar mata a gidajen aurensu. Duk wanda ya san rubutun Misba a da ya ga na yanzu zai sha jinin jikinsa domin salon da ta sauya. Da yake da bata da wani labari da ya wuce na soyayya, amma a yanzu bata ba wa hakan muhimmanci. Haka za ta yi labarin ta kasara soyayya, ta nuna rashin muhimmancin ta ga ma'aurata, domin ko an gina ta sahihiya daga ƙarshe ga yadda za ta koma. Duk wanda zai duba labarin zai yarda da abin da take faɗa, saƙonnin da take ba wa jama'a suna matuƙar isa gurinsu, haka ta dinga samun saƙonni ita ma kala-kala. Haka a jaridu takan samu ta rubuta wasu labarai masu tsayawa a rai duk akan soyayya da illata. Tana yin hakan ne don ta ankarar da al'umma su farga su gane babu soyayyar gaskiya ga maza, sai dai ƙalilan ne masu kamanta gaskiya. Wani labari da ta taɓa yi a cikin jarida yi matuƙar jan hankalin miliyoyin jama'a, babban takaicin jama'a yadda suka rasa inda za su ga marubucin wannan labari domin babu suna illa kawai ta rubuta Misba. To a ɗaya ɓangaren Aisha cikin shirinta ta fito daga ɗakin baccin ɗalibai hostel Ta nufi ɗakin lecture, wato lecture room, wanda ita ce rana ta farko da Aisha D. Umar za ta fara ɗaukar lecture a cikin jami'a. Wayarta ta ɗauko ta ƙara a kunnenta ta ce, "Yaya Muhammad, gani na fito, kana ina ne?" Daga can ya ce, "Kalli gabanki sosai, gani nan ina kallon ki, yo gaba kawai." Dariya suka yi wa juna bayan ta hango shi, nan ta kashe wayar ta ƙarasa inda yake. Ta ce, "Ya Muhammad, ashe ma kaga lokacin da zan kira ka ka ƙi mun magana?" "Yi, ina kallon ki, so nake ki ƙona kuɗinki." "Yi, da yake ba kai ka saya ba."